وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun tuna mai kamar sati uku kenan muna bayanin hadisin Anas cewa Anas dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar tafiya zai baragura a cikin Ramadana, she kira aka kawo masa abinci she ci kafin tafi. Wannan ruwayan Tirmizi ne. Ka aka samu ruwaya guda biyu, hanyoyi daban-daban wanda kuma da'ifai ne. To shi Mala Albani yake sai tabbatar da hadisin Anas. To aka san manyan malamai magabatansa, Abu Hatim Razi wanda dansa ya masa tambaya wannan hadisan, shi kuma shekoro hadisi Abdullahi ibn Jafar wanda da'ifi ne, da Mawardi shi ma thika ne amina da su ilhif. Shekoro wannan sheru hadisin shi Abu Hatim Razi. Shi ne Albani shi bai yarda ba cewa abubuwan da hadisin da Abu Hatim Razi ya rushe su ba shi ne hadisin da Tirmidhi ya ruwaito su ba. Shekau jawabi guda kama huɗu, ina ganin za mu saya mu karanta za mu daidai, amma hulasa ku fahimce shi ya fi. Farko ku buɗe can safa 14 zuwa 15, 14 zuwa 15. Ku duba can yake cewa lannan kaɗan zan karanta maku. Ya ce jawabi an amur awwal. Kun gane? Jawabi Albani ya ce zan ba da jawabi farko nuna cewa wancan hadisin da'afancin da al'iraki suka yi da Imam Abu Hatim ba su taba zancen Tirmizi ba, saboda haka hadisi na agunsa shi. Shi ce jawabi an amur awwal, zan ba da jawabi daban-daban rushe wancan hadisin da magabata suka hassana shi. Menene suka da'afa shi? Shine shin mutum ina da dama in yayi niyyar tafiya ya fara ci abinci a gida kafin tafi, ko shi ya bari gari? Wannan duk legiman bai wuce wannan ba. Abin da yasa nake so ku gane, yara yanzu ba sa karatu. Irin waɗannan littattafan ya samu shekaranta satahiyya, shi na ba da fatawa. Wannan shi sa nake so ku karanta. Ka gan akwai littafi da Ibn Qayyim yayi ko yayi bayana kan mutum ya saki matansa alharin ina cikin fushi, talaku gadban. To a cikin kwakwan da suke fatawa, mutum ya zo ya ce ya saki matansa alharin yana cikin haushi, shi ce ai sakin bai yi ba. Jama'a, wani ya taba saki matansa yana shan shayi? Ko maukaciya ne in ka sake ta za ka ji wani abu, ko maukaciya ne an shaku, ba haka ake yi ba. Saki araha arabu, ai kai ma kana ji a jika, ai rabuwan ba ƙaramin aiki ba ne. To hushin da yake nufi daban ne.
To amma cikin ku wanda bai yi karatu ba, kawai ana tambayarsa kan tsaye shi ya ce ai saki gadban wanda an saki yana cikin hushi, sakin bai yi ba. Zaka rushe al'umma ne jama'a. Haka ne akwai ɓangana abin da ya shafi Kitabul Jana'iz na Shehu Albani, wanda Sa'ad bin Abi Waqqas ko ɗaya daga cikin sahabbai na ba da abin nan ne a wannan abu sunansa abin Abu Musa Ash'ari yake cewa na mutu in kun kai na wajen kabri to ku min Lahadi, ma'ana ku yi jefen ku haka ramin jefen ba sakiya ba kamar yadda muke a nan. To she ku ɗauki bulon ku hana ku sa ku rufe ni, amma kasa a can kar ku sa katifa ko tabarma ko na abu, ku bar gangan jiki na itaba kasan, gangan jiki ne taba kasan. Don da an birne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai katifan da aka sumfuda kafin aje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayansu sukan sa tabarma ko na abu kafin aje gawan. She shi ke cewa in kun ga kun sa ni Lahadi kuka sa libnan shine bulo ko ice kuka sare ni, to yinda ake da tukunya nan, amma ni likafani na da kasa ba na so tabarma, ba na so kusa, kawai kusa na kasa e zamana gangan jiki na ya taba kasan. Shi wasu talibai suka ce abin da ake nufi in ka sa shi Lahadi nan ga kaburi ga Lahadi ya ce ya sa, to a tura masu kasa a hada shi da kasan baki ɗaya. Shi suka fahimci matsalan sama ne ba na kasa ba ne, matsalan kuma kasa ake mangana ba na sama ba ne. Matsalan kasa na wajen da kansa zai kwanta ba tsakanin shi da ginin ba. Shi sa sun birne mutane haka, ana sa shi a tura kasa inda ake birne jaki saboda mai garaje saka ke ganin na masawa nan. To a nan Shehu Albani ya tafi kan ilimin hadisi da yake sai soki wancan hadisin hanyoyi guda biyu ya tabbatar da hadisin Anas. Hadisin Anas kuma abin da yake so bayan ya tabbatar da shi ke kuma hadisin Anas yana neman cewa yana da hukuncin rafi'i bayan hadisin an sha ligima da shi. To su ne jumhur su abin da suka faɗa, niyya daban tafiya daban. In ka yi niyya baka bari gida ba kar ka ci abinci, zai yi wani abu zai faru. Niyya ba shine tafiyan ba, domin Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safari, kuna kan tafiya. To mutum da ya yi niyya gida daban da ya fara aikace. Amma Shehu Albani Allah ya jika an sa bawa Allah shi sanadi ke kallo, ya ce a nan yake cewa iza ta bayyana zalika fa naqul fi ijaba al'amr awwal. Inda abun ya bayyana maka cewa ga abubuwan da aka yi, in ya ce in fuhima qaul abu in fahima ina fahim qaul Abi Hatim, ya ce fahimta mangana Abu Hatim inna hadisi Dawarji asahu min hadisi Ibn Mujbir. Mujbir shine Muhammad ibn Mujbir. Ta ya ce waɗannan hanyar guda biyu Abu Hatim ya da'afa su, ba hadisin Anas ba ne. Ala annahu yadullu anna ruwayat Tirmizi marjuhu, cewa manganan da wani malamin da yake rigima da shi ya masa raji shi Albani bai kawo suna malamin ba, shi da wani malamin suke rigima, malamin da ya soke wannan hadisin. Ya ce to tun da malamin ya ce hadisin Tirmizi marjuhun, ma'ana an mar da shi marjuhu ba a hukuncinsa da'ifi ne. Shi ce wa anna rajih ruwayat nafi, nafi menene? Cewa Abu Hatim ya faɗa maku a can cewa an tambayi Anas cewa suna ne, ce la. Shalbani yake cewa tun da malami ya faɗa haka ya dullu ma'asaf, ina nuna abun bakin ciki ala jahali balik, ina taba malamin na ligima suke yi, kasan malamai, ina ce dan wansa ya jahilci mai yawa don me ya faɗa wannan? Wannan shanin malamai ba ce ku yi shi ba, ina kushe dan wansa ne. Yake ma'asaf shadid ala jahali balik bi asalib muhaddisin fi tarji, ya ce malamin yayi jahilci da yawa Bai bi usulubin rinjaye da hadisi ba da muhadisan suka yi. Wasu yi fahimi maksudin kai wannan dole giman zafi ne da mummunan fahimta da maksudin hadisin. Iz anna tarjihi Abi Hatim, ya ce Abu Hatim tarjihin da yayi inna ma huwa mahsur baina ruwayatain, ruwaya guda biyu ya yi su, laysa minha ruwayat Tirmizi, ya ce ba ruwayan Tirmizi akai, ba ruwayan Tirmizi akai. To ya ce don haka mangana cewa ba ruwayan Tirmizi mangana ta kare shi dai kuma yana so ya tabbatar da ruwayan Tirmizi ne. Na fata an gane. Ya laita ku yafe mu she ku je ku karanta ruwayan Tirmizi, amma za mu karanta, za mu ɗauki lokaci mun karanta shi, a karanta shi ya ba za a fahimta ba. Cincin kwana nawa kuke wannan kuma ta karanta abu. To an je da haka ba ku da niyyar yin kenan. Mutum ne dan wanku ne ya fito sai ya ba ku kuma za ku karanta a gidan karanta man ba ku nan zara aikin banza ne. To wannan she mu ringa sallaka abubuwa saboda ina da yawan da kun yi nan zara a gida da mun kai me za ka ce a ta karantawa? A don me za ta karantawa? To ku fahimce na gaya maku khulasa duk abin da to ku koma safa 15. Ya ce a sani inna kauli Darawardi fi ruwayati laysa bi sunna munkaran. Kuna gane mangaran? Ku zo safa 15 a saniyan Albani ke cewa Dawarji da ya fada can aka yi mangaran cewa ya ce ba sunna ban, to nasa shazi ne, domin shi Dawarji mukhalafatu liman huwa awsaq minhum, ya saba wanda ya fi shi sikka in ba ka sani ba ala wa huwa Muhammad bin Ja'far ibn Abi Kathir wa huwa thika, shi Dawarji ya saba masa. To amma shi Muhammad bin Ja'far kuma mutaba'i ba shi ruwaito hadisin ba, wanda ya rubuta hadisin Muhammad bin Abdullahi bin Muhammad Ja'far ne, wanda bi itfaq da'afa ce an da'afa shi. Shi Albani legime yake so a nan sosai ya tabbatar da wani hadisin, don shi Muhammad bin Ja'far ba shi ne ruwaito hadisin ba, mutaba'i kuma ba kormaci ne mutaban da yi ba. Shi kuma Abdullahi shi ma Albani ya yarda da'ifi ne, kuma Albani ya yarda cewa Dawarji mutum ne sika amaina da su hibs. To she manta da Abdullahi da da'ifin sa wanda ya ruwaito hadisin ya shayar da shi. She ce to Dawarjin ka hada shi da Muhammad bin Ja'far, Muhammad Ja'far ya fi shi sikka. To ya fi shi sikka, ai ba she ruwaito hadisin ba. Da ya she ruwaito hadisin magana ta kai mutaba yayi ba koro mutaba'an ba. Na ba kuna gane. Ta ce kama kala Tirmizi, yadda Tirmizi ya ce shi Muhammad bin Ja'far thika ne. Wannan kala wa anhu Sheikh nafsu ya ce malamin da yake masa raji shine Sheikh bai ɓaci sunan bakara. Wala khilafu fi inda al'aiman nukat cewa shi Muhammad bin Ja'far thika ne. Bal iktaja bihi shaykhan wa jami' ashab sunan sun kafa hujja kansa wa gairuhum. Farwayatu hiya raj. To shine maksudin sa. Cewa ruwayansa shine rajihi, kuma ruwayansa mutaba'a ne ba korum ruwayan ba. Inda ta'arud, inda an samu cin karo. Sheki cewa ruwayatu Darwarji li'anna muktalifu fi, an yi sabana kai. Wa kad wasafa Abu Zur'a wa gairu bi annahu sayyul hifz, shi ma Albani ya faɗa bayan ya ce sikka ne. Dawarji ya ce sikka ne amma yana da sayyul hifz. Fala jarama anna al-Bukhari lam yahtaj bihi, ko Buhari bai kafa hujja kansa ba, bainama iktaja jami'an bi mukhalifihi. Fasabata anna ruwayatu hiya ahqqu bi tarji, yarin jaye da mangana cewa can wani Darawardi ya ce an tambayi a ruwayansa, an tambayi Anas shin sunna ne, ya ce ba sunna ba ne. Shaka doki na ruwayan Abdullahi wanda da'ifi ne, an tambayi sunna ne, ya ce eh sunna ne. To she kafa hujja akan Muhammad bin Jafar wanda ya mutaba wannan hadisi. Na fata kuna gane wannan. Shi ya tabbatar da cewa mutaban ya yi cewa nasu ya ce sunna ne, tunda sunna ne yana da hukuncin rafi'i kenan. To ku zo nan can juzi go 34, ku zo 34 da Allah ku yi ƙoƙarin karanta wannan. Zan ba da littafin na zo na ayi nazari dan Allah da wa karanta duka sati nawa muke ciki. To ku karanta safa 34. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: فيه الحديث فقه الحديث.
34, 34 ya ce zai koro maka hukuncin da aka gina kai. Ci gaba.
فقه الحديث ومن قال به.
Ya ce fikin wannan hadisin Anas da wanda suka ga hadisin ya inganta, menene za a fahimta a ciki?
نعم. إذا تبين أن الحديث صحيح.
Ya ce in ya bayyana gare ka cewa hadisin ya tabbata, hadisin Anas wanda ya hawala na koro maku cewa shi ya ce hadisin Anas sahihi ne, saboda akwai mutaba Muhammad bin Jafar wanda ya bi Abdullahi bin Jafar. Abdullahi bin Jafar da'ifi ne, shi mutaban kawai yake. Albani makogoro a nan ya kama Muhammad bin Jafar shi ne ya inganta, amma shi Abdullahi da'ifi ne. To shi Muhammad bin Jafar shi ya fi sika fiye da Dawarji, amma shi Albani da kansa ya ce Dawarji sahihi ne, sika ne, amma yana da wani dan sai ilhifz. Shi ya ce to shikenan, tarjihin da Abu Hatim ya yi a can ya takaita ne wani ruwayan Dawarji da wani kuma mutum a can wanda ba su ake manganan ruwayan Tirmizin ba. Shi doki mangana Tirmizin, shi doki makogoro mangana ya koro mutaba'an da Muhammad bin Jafar ya yi. To shi ne ya tattara ma'lumat, shi ya ce ya inganta, yadda mun karanta satin da ya wuce kadan, amma mu tattara khulasa mu yake so a nan. Ya ce to shi wanda ya yarda cewa jisin ya inganta, to me za a aiki da jisin wanda fikin shi muke so yanzu? Na'am.
فهو حجة واضحة لما ذهب إليه الإمام إسحاق بن راهويه.
Ya ce wanda ya tabbatar cewa na hadisin ya tabbata hujja ce wanda Ishaq ibn Rahawayh, babban malamin Imam Bukhari.
كما حكاه الترمذي عنه.
Kamar yadda Tirmidhi ya rawaito shi.
وقد نقله الشيخ عنه.
Ya ce malamin da nake rigima da shi mai nakala shi.
وفي كتاب المسائل.
A cikin kitab Masail na Ishaq ibn Mansur Almarwazi, yana daga cikin
ما نصه. قلت.
She Albani yake cewa Imam Ahmad ya ce
يعني الإمام أحمد. إذا خرج مسافرا.
Ya ce Imam Ahmad ya ce mutum ya fara tafiya, ya fita zai tafiya.
متى يفطر؟
Aka tambayi Imam Ahmad, mutum zai fara tafiya yaushe ne ya kamata ya ci abinci, yaushe ya kamata ya fara sha?
قال: إذا برز عن البيوت.
In ya fita, baraza an buyut, ya fita cikin ya bari gidaje a bayansa, baraza. Na fata an gane wannan.
قال إسحاق يعني راهويه.
Ku gyala ya nan wurin. Kun ji abin da yake iza baraza buyut. Ha, kun gane wannan? Baraza ba wai fito na fito da shi ba. Eh, ya riga ya gashi ga gidan, ya fita ya bar su ba cikin gida ba. Kawalin waye wannan? Bai ci a ci a gida ba. Kuna gane wannan? To shi ya ce mai
بل حين يضع رجله فله الإفطار.
To kaga kal baina yadda wannan kala Ishaq, kaga ba mangaran Imam ya gama mangaran Imam Ahmad, shi dukko mangaran kuma Ishaq ibn Rahawayh, tunda shine ra'ayinsa. Amma ga yanda Imam Ahmad ya fara, iza baraza an buyut, mangana ta kare. Mangana waye wannan? To shi ya ce kala Ishaq, shi ya koro wanda ra'ayinsa ya daidai da nasa, shine wa? Ishaq ibn Rahawayh. Ya ce bal hina yadda rijlahu fala iftas, yayin da ya fara hawa abun hawan a ina da dama ya ci, saboda ya yarda da hadisin Anas. Mangana nawa kenan nan? Shi da ya koro mangaran Imam Ahmad bai ce komai ba, shi ya koro mangaran Isaka bin Rahawi. Mangaran Isaka bin Rahawi kuma ya saba da mangaran Imam Ahmad anan. Imam Ahmad da shi ya ce iza barazin ya fita gida, bai ci a fara ci da ba a gida. To.
كما فعل ذلك أنس بن مالك.
Kamar yadda Anas ya yi.
وسن النبي صلى الله عليه وسلم كذا.
Ya ce kuma na me?
وإذا جاوز البيوت قصر.
Ito ya ƙasar daban. Eh, cewa suna ya tabbata cewa manzo Allah zai tafiya, in ya fita daga gidaje she fara kasaru. Haka manzo Allah ya sallar hajjatul wada, ya yi sallah azhar a Madina raka huɗu, she lasar a biyarari raka biyu. Bayan ya bari Madina kaɗan, ya ce to sunna ya tabbata, amma sunna ya tabbata akan me? Kasaru ne. Mangana iftara ake mangana. Kuna gane hukuncin? Albani yana da insafi, ko da ra'ayinsa ƙwaya ɗaya yake so ya tabbatar, amina koro mukhalifansa i kawo shi. Ba irin ku ba ne wanda son zuciya kamar zai yi ta ta ta.
Mutum ya gan karatun amma son zuciyar shi shi fada ra'ayinsa. Kaga Albani ya koro maganar Imam Ahmad ko da bai ce komai ba, shi koro maganar Saka ibn Rahawai, shi kuma yana so ilizimta mana cewa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ka fito daga gari she ka fara ƙasar. In mu ma muna tare da wannan ra'ayi cewa mutum ya fito cikin gari ya fara tafiya da gaske zai iya ƙasar. A ce a gidan shine ligiman mutum. Wannan tashi hankalin da ake zamanin waya arama, kana ci kayi ne ka sa kayan kana ci an buga waya wane ya mutu, ka ci ka make tafiya ba zai yi ba. Ya za ka yi? Ka ga niyya daban, tafiya daban. Amma da ka fara ne ka wuce gari kafin a nemo ka yi sha an ji jiki, to lokacin an fara aikan kenan. Na'am. To she ya gama kenan.
اتباع ابن العربي.
Magana nawa ke muka fahimci a nan? Ina sai tabbatar da Saka ibn Rahawai ra'ayinsa da kuma ya hada shi da kiyasin na tafiya. Amma na tafiya ya saba fahimtan Ishaq ibn Rahawai. Idan tafiya ya dace dan Imam Ahmad ne, na fatan gane. Kuma ba wanda ya yi wannan sabanin, domin ka je airport ba za ka fara ƙasar ba, tun da airport yana cikin gida ne yanzu. Amma an fito gari yanzu, ka fito hanyar Zaria kafin ka fito Kura yanzu, kafin ka je Kura, ai ka bar Kano, Kura wani gari ne daban. To lokacin kana da dama ka fara ƙasar. So an tashi neman ka ci an ji jiki, sunanka mai tafiya. Amma kana gidanka kafin ana tar da mota kana ci, zai yiwu kafin ka shiga mota a ce da yaro yana gudawa, komai zai iya faruwa. Ba ka fara tafiyan ba, shi kuma an baka halacci ne yayin da kana kan tafiya. Na'am. Ya ce to ban da ra'ayinsa, ya ce ban da ra'ayi Isaka bin Rahawai. Ya ce Ibn Arabi mai Ibn Arabi mai alf lam, ba Ibn Arabi na sufi ba, wanda yake cewa na abudu huwa ya abuduna. Ya ce muna bota ma Allah, shi kuma yana bota mana. Ai amma mutanen Allah ya ji kansa. Kai jama'a, ka ce kana bota ma Allah yana bota maka. Ya ce da Allah ba wanda ya san shi, da ya ce mu she mun nuna Allah aka san shi. Saraka mu muna bota masa, shi yana bota mana. Ai man gan ba daɗi. To kai waye dan adam? Duniyan ma nan da kake ciki baki ɗaya, inda Allah ya sa dabbobin jeji ya gaishe su cinye mu baki ɗaya, me zai fara? Ko teku Allah ya ce shi ka gan teku yadda ke kwanci yake teku shi da Allah ya ce kun faya kun tekun zai hada mu baki ɗaya, nawa ne teku? In an kasa teku, kasan da yake cikin teku da nan an kasa takwas, teku ya doki ɗaya. Da Allah ya ce a tsage zai haɗe mu. To yaushe kai har ka zo za ka nuna Allah? Kai waye? To amma maganganun nasu ne ba ce komai, waye mangana ce na ba ma fahimta. Wallahi ba zan fahimce ba ila yawmal kiyama, wallahi ba ma buƙata fahimtansa. Jama'a ku fahimci Allah ne fa. Wannan duniyan da ake gani, wallahi tauraruwa da ya fi wannan so dubu suna na sama. Arna suka tabbatar ba mu ba, arne mai wando a yage da fusara a tsaye su suke fada tauraruwan da muke hanga sun ninka wannan so miliyan, to dubunne suna can. Kai kana nan ka rayu bai wuce wani dan shekaru ba, ka yi wake-waken ka tafi, ka ce wai kai ka nuna Allah aka san Allah, da ba san Allah ba. Ba barna ba ne jama'a. Kuma wai mutane suna kama wannan area su yarda da wannan abu saboda me? Kai waye? Wai san ka? Allah ma sha na Allah ba macijin kirki ya zo ya harbe ka ba shi ka tafi ba. Macijin me Allah ba ya yi? Kudan ya shiga nan, Allah ya gin dama kudan shi ka tafi lahira, ka ta bugawa wala shi ya cije ka ka mutu. Ka zo ka ce ka san Allah ne mai Allah fa daban yake. Allah fa malam jama'a, eh Allah le kiyaye. To ne itiba Ibn Arabi ya ce Ibn Arabi na kuma zaba mu, shi mai yadda a fara iftar ya saba mazhabansa, shi mai fara ce. Amma mu ji me Ibn Arabi ya ce.
اتباع ابن العربي للحديث خلافا للمذهب.
Ya ce Ibn Arabi ya saki layin mazhabansa, mazhaba namu kenan gida. Yanzu in kana so ka ci abinci a nan ka yi tafiya, iyalanka za su fara ma ataka nan duniyan nan.
Komai ilimin ka, Allah ya sa gemun ka yana jan ƙasa, za ka yi tafiya ka ci a kawo ma abinci, yaran gidan za su fara maka ligima, baba baka yi azumin ba ne wai? A saboda mazhaban namu ba mu san da wannan magana ba. To shi na Albani ke sai ce da mu Ibn Arabi naku na mazhaban nan ya saba ma mazhabansa akan shi ya gan hadisi na gaskiya. To me Ibn Arabi ya gani?
ولقد أنصف الإمام ابن العربي رحمه الله تعالى.
Ka ga yadda yake zuga shi wani wurin kuma shi ya taba shi. Ya ce Ibn Arabi ya yi insafi cewa mai fa'inahu
فإنه ذهب إلى العمل بالحديث في هذه المسألة.
ya yarda hadisi ne. Ta hadisin ai kamar irin yaran ana kira kafin Boko Haram su bayana ko wani yara ana kira Jama'atu Dawa da Gombe suke da man Jafar muka je can suka kafirta mu. Sun doki Abu Dauda suka ce wanda ya yi sallah bai miƙe, zaka miƙe wani irin miƙewa kamar dabba, to izamana ka miƙe shi ka kwanta kamar kwanciya zaka yi. Sun taɓa yi wannan yayin suka ce to in ka sa sutura ka miƙe tsakaninka da sutura wanda dabba ba zai iya wucewa ba. Saboda ka cika sa sutura ya dogo iya zira 3 bayan da wajen da zaka za sujada shi ka yi zira 3 shi ka ajiye sutura na can. To in ka yi sujada kuma ka miƙe har an je can kuma ya zama da dabba ba zai iya wucewa ba. To in ka yi wannan shine cikakken sallah. Da man Jafar muka je suka telegima da man Jafar da ya gani ya san tsanan jahilci a cikin su ya rabu da su, ni da shi muna ta fama. Shi suka ce mara abu duk arna ne ku. Ce me muka yi? Ya ce a'a, wanda bai yi sujada yadda muke yi ba to ya yi kuskure bai yi sallah ba, wanda ya kuskure bai yi sallah ba kafiri ne. Kaga hanyoyin da aka biyo ko ba yi rukuyin ba. Shi suka doki Abu Dauda, duk wanda ba ruku'insa bai cika ba, ruku'in bai cika ba, mutum ruku'i bai cika ba, in ruku'i bai cika ba baka da sallah, in sallah bai cika ba ka baka da sallah, baka da sallah kuma ka zama kafiri kana tsaye. To ma Jafar bai saurayen su ba, shi suka duk ko mota suka zo nan, na zaman za su fahimta ne. Lokacin ana sun bugo waya ba sa mu salama, ban gano ba. Shi lokacin na zo nan ma Jafar ya ce yaran sun bugo maka ka saurare suna ma salama. Lokacin ban yadda ban na su ma hauka suke yi. In sun bugo ba sa ce salama alaikum, yawa madalla malam madalla. Ya ce to kafiri na gunka kai dai baka sani ba. Ya ce wallahi ka saurare su ba za su maka salama ba. Shi ya fahimta da ni. In sun bugo shi ce yawa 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 madalla yawa, mu arna ne. Suka zo nan duk da haka mun tura su su yi daura fa a can Maiduguri, an ja fare soke su da, amma sun bugo waya ba ta ce salamu alaikum, kuma karatun su bai nuna ba. Amma sun kwane-kwane wannan, in ka yi kaza ka yi ba ka yi kaza a yi kaza, suna su jama'a ta dawa. Ban san ina suka bata ba, ko sun sirka cikin Boko Haram ne ban sani ba wallahi. To a shahida abin da na kawo nan, Albani yake cewa Anas da ya ci abincin shaka tambaye shi, shin sunna ne? Ya ce eh sunna ne. Ya ce tunda yana da sunna to yana da hukunci mai rafu'i, inda yana da hukunci rafu'i to manzana ne ya faɗa. Shi sai Ibn Arabi ya riƙe sunna. Kuna gane karatunsa? Tunda bam da hadisi karara, duk legima mu akan aiki Anas ake magana yanzu. Mu ci gaba.
فإنه ذهب إلى العمل بالحديث في هذه المسألة خلافا لكثير من علماء المالكية.
Sabanin akan mazhaban malikiya.
وتبعه على ذلك القرطبي وغيره.
Ya ce Imam Qurtubi na mai tafsir shi ma dan malikiya ne, dan gida ne. Muna da malamai fa a malikiyan, ba ku karantawa ne.
نعم.
Ku karanta littafin malikiyan nan. Na'am.
وسبقهم إلى الجهر بذلك الحافظ ابن عبد البر.
Ya ce wasabakahum ila jahar bizalika ko jahar bizalika Hafiz ibn Hajar fakara Ibn Arabi
الحافظ في عارضة الأحوذي تعليقا على الحديث. وهذا صحيح لم يقل به إلا أحمد بن حنبل. فأما علماؤنا يعني المالكية فمنعوا منه، لكنهم اختلفوا إذا أكل هل عليه كفارة أم لا.
Kuna ga abin da yake akwai ya kala Ibn Arabi fi Arin Ahwazi, yana da wani littafin da ya yi Tirmizi, ya yi sharhan Tirmizi. Ibn Arabi ya faɗa cewa wa haza sahih manganan sakin lam yakun bihi illa Ahmad bin Hanbal. Fa ma ulama shi Imam Ahmad, amma mamaki Imam Ahmad kuma mun ji manganansa, shi da bai ci a ci abinci a waje ba. Eh, ta ma fa ma ulama'una, ina nufi Malikiya, fa mana minhu, sun hana ci abincin likauni ikhtalafu idza akala hal alaihi kafara amla. Ya ci a gidan kafin tafin, to ina da kafara, tabbas bashi da azumi. To amma zai yi kafara ko ba zai yi ba? Malikiya, in ka motanka ka tada motanka shi ka ci abinci a gida kafin ka yi tafiya, ko ka yi tafiyan ko baka yi tafiyan ba, baka da azumi. Amma baka da azumin kuma tafiyan ka yi ganganci, ba sunanka bai tafiya ba. Shin za ka yi kafara ko ba za ka yi kafara ba? Kuna gane karatun Malikiya? Ka gan su a gunsu, wai su a daga cikin maza Malikiya, wanda ya ci abincin ganganci ina da kafara kamar wanda ya sadu da iyalinsa. Ta sun ce duk wanda zai tafiya ya ci abinci a gidansa kafin hau mota, to ba suna yi ba, bal za ma ka masa kafara ma ce ya ci gangan a cikin Ramadana. Kuna gane karatun safa? Malikiya su ba su ɗauki abin suna mu ba ne. In za ka yi tafiya ka ci abinci kafin ka tafi a gida, ko ka yi tafiya wannan ranar ko ba ka yi tafiya, ka yi tafiya wannan ranar, sunanka ka kare azumi gangan. Saboda me? Ka ci abinci kafin ka soma tafiya. Tunda Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safar, shi safar shi ka fara manan ka ci gangan a gida. To wasu mazawa Malikiya sun ce ba zance suna kai ba, a ana buƙata kai kwana 60 a jere ka fara. Kuma ga nan idza akala hal alai kafarata amla? Fa kala Malikiya fi kitabi Ibn Habibi la kafarata alaihi, ba kafara. Wa kana Ashhab na'am la'annahu muta'awwil, domin tawili yayi she kuskure. Wa kara gairin, amma mafi yawan su alaihi kafara, i kafara. Cikin maza Malikiya ma rabu biyu, sun ce wanda ya ci a gida lala tawili yayi karatun shi yayi taklidin hadis Anas, to ba shi da kafara mai rama yi tuba. Amma mutum da ya ce a gida, wasu maza Malikiya sun ce gangan yayi, sunansa ba mai tafiya ba ne. Ga aya karara, au ala safar, niyya daban tafiya daban, saboda su yi kafara wannan ya karya azumi gangan. Duk ina koro maka ne mutanen nada tishe ce mai waya ji ba an.
ألا يكفر لصحة الحديث.
To Albani ya ce a'a, hadisi tunda hadisi ya tabbata ba wani kafara gansa, ya ci abincinsa. To me yasa?
وهو يقتضي جواز الفطر مع أهبة السفر.
Eh, wa huwa yaktadi jawaz fitr ma ahibat safar, wanda suke son tafiya ya halatta gun su fara cin dai suna so su tafiya su ci ba komai.
وقال القرطبي في تفسيره الجامع لأحكام القرآن بعد أن حكى الخلاف الذي ذكره ابن العربي: قلت قول أشهب في نفي الكفارة حسن.
Eh, ya ce shi mai jami'ar ahkam Kurtubi ya ce Ibn Shahabi da ya yi nafi akan kafaran nan shi ya fi dacewa. Kuma bil'aks wanda ya nafi kafaran nan, eh, su ne ya ce ba kafara kansa, ya ce shi ne daidai. Shi ya ce me?
لأنه فعل ما يجوز له فعله.
An ce ya halatta yi ne.
والذمة بريئة.
Ya fita cikin zimma, ya yi abin da suna ya ce a yi.
فلا يثبت فيها شيء إلا بيقين.
Eh, ba abin da zai tabbatar cewa yi kafara shi an sami yakini daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta amma wannan kuma hadisi ana su kuma eh ba sami yakini ba har yanzu.
ولا يقين.
Na'am.
ولا يقين مع الاختلاف.
Ya ce babu yakini ma saban, eh to ne ma yakini saban, eh ana su ma akwai saɓani. Na'am.
ثم إنه مقتضى قوله تعالى أو على سفر. وقال أبو عمر.
Oh To kaga ya ce ala safar, gida kuma an fara tafiyan kenan. Ai ala safar nan shi Albani ya gina ala safar na ko kayi niyya ko kana gida masu sunan ka bai tafiya ne. Na'am.
Wakala Abu Umar.
وقال أبو عمر هو ابن عبد البر: هذا أصح أقاويلهم في هذه المسألة.
Ya ce malikiyan ma shi Ibn Abbar ya goyi bayan wannan. Walau kana
ولو كان الأكل مع نية
me
الفرد يوجب عليه الكفارة،
Ya ce walau kana akal ma'aniya, inda ya ci niyya ne cewa don gudu abin nan to ya ji alai kafara. Li'annahu menene?
لأنه كان قبل خروجه ما مسقطها عنه خروجه، فتأمل ذلك تجده كذلك إن شاء الله تعالى. ثم ذكر ابن عبد البر من قال بأنه لا يفطر وإن عليه الكفارة إن أفطر، ثم قال: وليس هذا بشيء، لأن الله سبحانه وتعالى قد أباح له الفطر في الكتاب والسنة. وأما قولهم لا يفطر فإنما ذلك استحباب لما عقده، فإن أخذ برخصة الله كان عليه القضاء، وأما الكفارة فلا وجه لها، ومن أوجبها فقد أوجب ما لم يوجب الله ولا رسوله صلى الله عليه وسلم.
To ka ga maganganu ne shi sa na ce kar mu sukunu, na ce mu takaita. Kaga a can rubutun, ku karanta rubutu a can da yake cewa walau kana akal ma'aniya, me ya ce da kun farra ne ko menene a can?
الفر فر
Gudun walau kana akal ma'aniya, ya ci da niyya don gudu kare azumi ne, to yi jiba alaihi kafara, to she yi kafara.
يوجب
La'annahu kana qabla khurujihi ma asqataha an khurujuhu, wannan fitan bai zai rushe tafiyan ba. Fa ta'amal, kai tunanin zalika tagido za a samu wannan magana. Kazalika insha Allah ta'ala. Thumma zakar Ibn Arabi ya ce man qala bi annahu la yaftur, la yaftur she menene?
وإن عليه الكفارة.
Wa ana alai kafara, ba zai iftar ba inda yana gida, in yayi na da kafara. Yace in aftara ba komai a kansa. Thumma qala wa laysa hadha bi shay li'anna Allah subhanahu wa ta'ala kada abaha lahu fatr fi kitabi wa sunna. Yes, kitabi wa sunna fa ala safar ne saɓani ne. Wa ma qawluhu la yaftur fa inna ma dhalika istihbabi lima akada. Wanda suka ce ba zai yi iftarin ba mustahabi ne, shi ya fara hanya ya fara tafiya, bai doki ruksa ba ne. Ai ruksan ba kan gida ake magana ruksa ba, ruksa tafiya ne, ba fara tafiyan ba, ba fara tafiyan ba wallahi. Ci gaba za ku ga na ce mu bari kun ce ya shiga da ku wani wurin ba. Ci gaba kadan za ku gani.
نعم.
Na'am.
فإن أخذ برخصة الله كان عليه القضاء، وأما الكفارة فلا وجه لها، ومن أوجبها فقد أوجب ما لم يوجب الله ولا رسوله.
Ibn Abar ke cewa ko ya doki ruksa na Allah ne ya ci amma bai ci daidai ba, to ba komai a kansa, ba kafara kansa, ya yi kuskure ne, ma'ana ya ce a gida ruksa ne na Allah, amma ya kamata ya fara hanya kafin ci. To
وهذا هو الذي استظهره العلامة الصنعاني في سبل السلام،
in ka duba Subul Salam shi mai goyi bayan wannan magana.
وهو الذي نقطع به لهذا الحديث الصحيح، فإنه نص في المسألة لا يقبل التأويل، مع تأييده بظاهر القرآن والآثار الصحيحة عن السلف رضي الله عنهم.
To ai to wani irin aji sana suke ne ke sai fada. To mu ji Qur'anin kuma.
ومما سبق يعلم أن القول بعدم جواز الإفطار وإيجاز الكفارة على المفطر مما لا دليل عليه في الشرع، فعلى من نص نفسه للرد علينا وحاول تضعيف الحديث الصحيح
Ina mangana malamin ne ce malami ya maddi kansa, malami yake masa radi, shi ma radi ke yi. Mu ci gaba.
أن يأتي بالدليل الذي يقنع به نفسه قبل غيره بصحة ما ذهب إليه، وإلا فهو عندنا وكما بينا خلاف الظاهر القرآن ونصوص الآثار الصحيحة، وذلك كاف في إثبات خطئه ولو كان الحديث عنده ضعيف.
To shi abin da yake sai ce da ina marmarci, ina man da marcin malamin ne cewa ga abin da Ibn Abbar ya faɗa kuma ga abin da San'ani ya faɗa, cewa mai sha a gida kafin fita to ba zai kafara ba, ya yi ruksa ne, ya yi kuskure, inda ya kuskure ya yi.
فليتأمل.
Amma malamin da ya ce malamin ne yana mar masa martani ya doki mangana cewa malikiya, wasu maza malikiya cewa yi kafaran nan, shi bai gan wannan ba. Shi na ce wannan za mu daidai muna ta karatu, karatun ba shi muke buƙata ba. Ina da sau ne, inda kuma ku da ba kwa so ku karanta shi da an karanta muku. To mu dan karanta kaɗan dai mu ƙyale muku da Allah. To
فليتأمل في هذا المصنفون على اختلاف مذاهبهم يتبين لهم صواب ما ذكرنا إن شاء الله تعالى، وهو ولي التوفيق. وإن مما يحسن التنبيه إليه أن ذلك الموقف الطيب الذي وقفه ابن العربي
Duk ina goyi ba Ibn Arabi ne. Ibn Arabi me ya ce? Ibn Arabi me ya ce ne? Ibn Arabi ai bai faɗa nasa cewa ci daga gida ba. Ko bu gane zancen ba ne? Kai kun manta ko? Ibn Arabi bai faɗa me Ibn Arabi ya faɗa ne? Wa kada an safa Imam Ibn Arabi rahimahullah ta'ala fa inna dhaba ila amal bi hadis, hadisin wa? Hadis Anas. Shine abin da yake sai ce tunda hadis Anas yake mangar muje shi ya ce me?
وإن مما يحسن التنبيه إليه أن ذلك الموقف الطيب الذي وقف ابن العربي ومعه من الحديث هو الذي يجب على كل مسلم أن يتخذه تجاه هذا الحديث خاصة والأحاديث الأخرى بصورة عامة، ولو كانت على خلاف رأي الآباء والشيوخ، لأنه هو الموقف الوحيد الذي يتفق مع الإيمان الصحيح، كما قال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
To shi ya yadda wa man kana minkum marida aw ala safarin nan ko gida maza iya ci, in ka saba shi ka saba aya. Kuma hadisi Anas tunda an ce hadisi Mawardi da'ifi ne, an tambayi Anas ya ce sunna ne, shi ma sunnan kai ka saba. To shi ne kawo maka ligima ma cewa Allah ya ce fala menene?
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا.
Sannu bawa Allah, ai sabanin fahimta ne. To ala kulli hal ina gani mu ƙyale ku je ku karanta. Almuhim shi dai ga ra'ayinsa za a iya ci a gida, kuma Imam Ahmad ya faɗa nasa maza iktiyatan ni rajin kaulina ka bari gida kafin ka fara ci, ka fita cikin saɓani. Tunda hadisin Anas akwai saɓani ko da Mawardi ina da su hifz ne, shi Albani kansa ya ce da shi fikka ne, tunda akwai saɓani. Dan Allah mutum idena abin da ya kawo saɓani, tunda Allah sa faman kana minkum marida au ala safarin nan, safar dai malamai sun fara shan fara tafiya ba niyya ba, ba niyya ba, na fatan gane. To ni ko da ya bi akan macinin ya inganta shi, to ruksa ce mutum fita cikin ruksa, ba wanda ya ce dole shi ka ci kafin ka fita, ba wanda ya ce. To maimako ka shiga cikin fitina, in ka kama hanya can, in ka je kura ka samu gurasa daga can shi fi maka, wala ya fi maka wannan saban. Ban gaya maku ka ci daga gida ba, ni ban ce ba. Shi sa nake wahala ku fahimta. Kwana uku kenan kuma ga bawan la ya suranta kun gane wanda ya ce a gidansa ni ban ce ba. Ruksa ce, to ka fita cikin saɓani. In ka kama hanya, in ka je kura can kana cikin mota ka samu gurasa ka fita. Amma a nan garin in ka fara ci daga gida, yara ma za su fara raina ka. Ruksa ce, ruksa da kuma akwai saɓani, ba sha bari ba. To wannan mun gama kenan. She mangana ɗaya wanda kuma suna gane cewa sun ce ba za a azumin yom sabt ba ko ya kama ko Arafa ne. Akwai masu fari fandawan a cikin ku cewa ko Arafa ne, in dai azumi ya dace da a yom sabt ne ba za a yi ba. Akwai almajiran Albani da suka wallafa a cikin littattafan da yawa. To mun karanta kaɗan mangare Ibn Qayyim don a ba ku fahimta, ku gane fahimta. Malam bismillah kaɗan don sati mai zuwa mu shiga, in Allah ya raya mu, mu shiga cikin karatun mu baki ɗaya. Fara nan, in ka ce kala Ibn Sham sai ka fara nan. To ku yi hankuri, ba za a kira sallah da wuri ba yau, karatu za a yi kaɗan. Na gan wasu kasuwan bai masu kyau ba, amma ka zo ka ringa salata nan ya fi maka alheri jama'a. Da ka je gira tambayi kamar rabu kama jinu ka ba kawo abin nan, a nan ka ta salati. Duk mutum da ya zama da alwaransa bai karya ba, mala'iku suna masa salati. Ka je gida ka fara ji freedom, an sata maka abin nan, Buhari bai dawo ba, man ya tashi, wannan hawan gini kama ka. Gara ka yi salata nan ya fi maka. Wallahi ba ka jin komai shele gima. Ba shi ka yi karatun ka ba nan. Bismillah malam.
قال الحافظ شمس الدين ابن القيم رحمه الله تعالى: حديث عبد الله بن بسر هذا رواه جماعة.
A'a, Nan kada shi aka
وقد أشكل هذا الحديث على الناس قديما وحديثا.
Menene hadisin da ya wahar da mutane? La tasumu, karanta.
لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم.
Ku buɗe, ku buɗe Abu Dawuda muke yanzu. Amma jama'a dakikacin ku, Abu Dauda muke. Jama'a, Abu Dauda muke, ku buɗe. Hai, sakataren sarkin tambaya, Abu Dauda muke. Ha, auju billah, ji ba wangare ce auju billah. Ku buɗe a can, Abu Dauda muke, safa nawa? Babu nahi an an yakhus yawm sabti bisiyam.
أن يخص
Ku buɗe, an buɗe. To saurare ku ji, karanta macinin.
لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم.
Ku gyalla ila fi maftara da alaikum, kar ku yi azmi ranar sabti she wanda an faranta maku. Ku gyalla kalma an faranta maku. Ka gane menene aka faranta maku? Abu uku ne: Ramadana, kafara, kafara ma kisan kai, ko kafara saduwa da iyali, ko rinsuwa. Waɗannan su ne wajibi. Kuna gane karatun? Amma ban da su ba dama ka yi karatu, ka yi azumi mai ranar sabti. To a kansa wani su suka saya. Jama'a, kuna gane lafazin kuwa? Sai maimaita karatun ku gane.
لا تصوموا يوم السبت
La tasumu yawm sabti, kar ku yi azumi ranar sabti.
إلا فيما افترض عليكم.
Ku gyalla nan saboda nuna ba abun cewa shi abin da aka faranta maku shi, faranta maku shine awwal ma yajibu shine Ramadana. Ban da Ramadana kafara na kisan kai, ban da shi kuma kafara na saduwa da iyali ko kafara na rinsuwa. Kuna gane wannan karatun? Shine fi mafitara da alaikum ko? To shi Albani ya ce hadisin ya inganta, dole aiki da shi. Kuna gane karatun? Almajiransa sun goyi baya. To ku ji Shamsuddin da ya koro manganan shi, ku ji me yake cewa. Shi ya ce
وقد أشكل هذا الحديث على الناس قديما وحديثا.
Hafiz Shamsuddin Ibn Qayyim rahimahullah ya ce wannan hadisi ba yanzu ba, tun fagirin ajini hadisin ya ma mutane mushkila da yawa.
نعم. فقال أبو بكر الأثرم: سمعت أبا عبد الله يسأل عن صيام يوم السبت يفرد به.
Ya ce ana ji ana tambaya ba Abdullah, Imam Ahmad kenan, shin mutum zai iya kaɗe ta yin azumi ranar sabti kawai?
فقال: أما صيام يوم السبت يفرد به فقد جاء فيه ذلك الحديث، حديث الصماء.
Shi ya ce Ya ce hadisin ma ya zo shi na hadisin babi.
يعني حديث ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الله بن بسر عن أخته الصماء عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم. قال أبو عبد الله يحيى بن سعيد ينفيه.
Ya ce ai wannan hadisin ya zo amma ba a so a ji an kori wannan hadisin. Yanfi ina nafi wannan hadisin. Abba
أبى أن يحدثني به.
Ya ki izantar da shi, ya ce malami na ki korin wannan hadisin. Na ji hadisin amma ya ce kara a zantar mu saboda shi bai yarda da wannan hadisin ba.
وقد كان سمعه من ثور.
Ya ji shi a wajen Thawr.
قال: فسمعته من أبي عاصم. قال الأثرم: حجة أبي عبد الله في الرخصة في صوم يوم السبت.
Ya ce dalilin da Abu Abdullahi ya yarda cewa ya ruksan da ya ce a yi azumin ranar sabti ko akwai hadisin ga shi kamar haka. Kuna gane karatun? Cewa hadisi ya zo amma ga mangana kansa, akwai mangana hadisi a kansa. Ibn Qayyim ne ke koro mangana. Ya ce Abu Abdullahi Imam Ahmad ina mangana ne cewa abin da ya sani na yi ruksa ya azumi a ranar sabti ga dalilai na.
أن الأحاديث كلها مخالفة لحديث عبد الله بن بسر.
Ya ce duk hadisan da suka zo wanda muttafaq alaihi ne, wanda kada ya kun mutawatira, sun saba wannan hadisi bi gaddan nazar akan sanadi. Hadisan da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun saba ma wannan hadisin. To mala Albani kuma ya zo ya duba sanadi ya yi takwiyansa ya bai kalli macidin ba. To shi yanzu Ibn Qayyim zai doki macidin ya ce to ko sanadin sun inganta, duba macidin. Wanda wannan shi ne Buhari ya ringayi sauran muhadisun. Zai koro hadisin sanadin kamar ranar shi zo duba wani macini, gani macinin na kara ne ya saba Kur'ani, shi ake kira nakad butun shi yar.
Ba tare da shawaran kowa ba. Shi sai Ibn Qayyim ya ce ilimin hadisi dan daro ne. An ce manzo Allah haka, in ka riga ka gamsu da hadisin kalmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ya faɗa haka, ba za ka yarda ba. To Buhari na da wannan da ya zo, na taba gaya muku, ya kawo hadisin cewa lokacin da wahayi ya tsinke, ya kai kwana 40 wahayi baya sauka. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina buri gan an sauka masa wahayi, shi hau dutse kaza in nemo Jibril. To wani ruwa, wani lafza a ciki da ya hau wani lokaci, shi yana so ya jefo kansa. Ya jefo kansa ya mutu, hushin waye yi? Ina hushi da waye ne? To sanadi macini, sanadi ya inganta. Shi Buhari ya ciro macinin, ce duk yadda aka yi masu macinin suka yi kuskure, wannan la ya liku ila nabi sallallahu alaihi wasallam. In zaka bi sanadi ka yadda, shi ka kasa fita. Annabi zai jefu kansa? Eh, zai yi ba. Ya fi ka sanin Allah, buri yake sai samu rahama, kuma ce kashe kansa. To gangan ya cire shi. Kuma duk wanda ina da kila ya ce ya tabbata ga sanadi a cikin Buhari, ya koro sanadin, amma ya ce nan wurin da ba zai ba macinin. Shi sa malamai jahabaza wanda suke da ilimi suke da nakni mutum. Ci gaba.
نعم. منها حديث أم سلمة حين سئلت:
Ya ce abin da nike an tambayi Umu Salama, manzo Allah da kansa ya tambayi Umu Salama. Na'am.
أي الأيام كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر صياما لها؟
Wace ranaku ne manzo Allah yake yawan yin azumi?
فقالت: السبت والأحد.
Ya ce sabtin lahad. Ko shi ma da'ifi ne, to an ko suka yi. Akan kallawa. Mala Ikrima, ka ga a nan wurin yadda Albani inganta wancan hadisi, kyar wannan ma hadisin ma shi ma ya sha anko ne. Ga wance na fi wannan kuma ya ce a'a, ba lokacin da manzan Allah yake azumi kamar sabti da Lahadi. Ya ce me? Ya ce ci, ya ce yin azumi ibada ne, yin azumi ibada ne. In dai aka yi azumi sabti Lahadi, ka taimaka Yahudu Nasara kenan, ka taimake su, ka mai da ranan wani ibada ne, ba ruwanka da su. Ba ka yi azumi ba, ba ka mai da shi iji ba, amma ka yi to ka mai da shi mai wani iji ne. Kamar da muke da iji Arafa, bi itifak akwai iji mu da ba a ci, akwai iji mu akwai ci. Azumin Arafa iji ne babba, babu ranan kamar irin Arafa, amma ba ce mu ci ba, an ce mu yi azumi da wanda bai tafi haji ba. Ta ya ce in ka ce ka yi azumin, ka daina azumin sabti da Lahadi, to ka girmama ranan kenan, kuma babun girmamawa ba ne. In ka yi azumi to ka tabbatar da wani ibada ne. To domin zaka tabbatar da ibada a wurin gaji sun kenan ɗaya. Kana cewa mai Allah kiyaye ka wallahi. To ku je ku sharing ku kenan, an ce ku ɗauko hoto she ku dora ma wani nauyi. Amma rana an yi photo station sa ko wannan ba kowa gani koyi koyi nasa marwata gani. To koyi shi sati mai zuwa insha Allah shi za mu karanta. Kun gani shi ne za mu karanta sati mai zuwa. Kagan shuru zancen kuɗi ne, ai shuru kagan ba kabar ba komai. La ilaha illallah, Allah ya fi maku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.